Ga jerin 'yan wasan Barcelona guda shida da suke fama da rauni da kuma lokacin da za su dawo fafata wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Farawa da bismillah, Frenkie de Jong. Yanzu ana buga wasannin ƙasa da ƙasa kamar yadda aka sani. Ɗan wasan ana fatan zai dawo nan da kwana 8 idan aka dawo wasan ƙungiya-ƙungiya na tarayyar Turai. Tunda dai ɗan wasan ya ce ba zai yarda a yi masa tiyata ba. Ɗan wasa na biyu shine Ansu Fati. Ɗan wasan yana gab da dawowa shi ma. Ana fatan ɗan wasan zai dawo ba tare da wata matsala ba domin fafata wasan da Barca da Girona za su yi karafkiya a ranar 15 ga wata mai kamawa. Ɗan wasa na uku shine Gavi, wanda ya tafi hutun wajen shekara guda. Ana sa rai Gavi zai dawo ne a watan gobe na Oktoba idan komai ya tafi daidai, domin tuni ɗan wasan ya soma wasa da ƙwallo tare da atisaye mai nauyi. Idan kuma ya samu jinkiri wanda ba fata ake ba, ana fatan zai dawo a watan jibi. Amma magana mafi ƙarfi shine ɗan wasan zai dawo a wata mai kamawa. Sai Araujo. Shi ko Araujo ana fatan kuma ana tsammanin cewa dole zai jinkirta dawowar shi, domin kuwa zai dawo ne nan da watan Disamba ko January mai zuwa. Sai Marc Bernal a mataki na shida, shine ɗan wasa da ya samu rauni kamar yadda aka sani a wasan Barcelona da Rayo Vallecano a gidansu, inda ɗan wasan ya tafi rauni na tsawon shekara guda, inda ya ji rauni na wucewar gwiwa irin na Gavi. Ɗan wasan ba zai buga wasa ba kwata-kwata a wannan kakar wasan sai wata sabuwar wasa. Muna fatan su dawo da nagarta da quality da kuma ainihin karsashi domin ci gaba da taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kaiwa ga nasara. 'Yan amana, a huta lafiya.